Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sanadin Hoto, kashi na biyu na marubuciya Hassana ɗan Larabawa, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Asalin sunana shine Aisha Abdullahi Muhammad. Mahaifina Alhaji Abdullahi ɗan asalin jihar Kano ne. Mutum ne shi mai kirki da son iyali da kyautata musu, amma fa kaifi ɗaya ne. Idan ya faɗi magana ta zauna kenan, yana da tsatsauran ra'ayi. Hakanan babu mai canja mashi ra'ayi in dai ya kafe a kai. Komai nacin mutum kuwa sai dai wani ikon Allah. Kasancewa ta sunan mahaifiyarsa ne aka sa mini, yake matuƙar ji da ni kamar tsoka ɗaya a miya. Abbanmu ɗan kasuwa ne a kasuwar Kantin Kwari. Ba za a kira shi mai kuɗi ba, amma yana da rufin asiri ta yanda mun fi ƙarfin komai cikin ikon Allah. Mahaifina su uku ne a gun mahaifiyarsu Hajiya Aisha, mace ce mai karamci da sanin ya kamata. Baba Kasim shine babban ɗanta, sai abbanmu, sannan Uncle Bashir. Tsakanin abbanmu da Uncle Bashir akwai tazarar shekaru sosai. Dan kusan abbanmu ma shine ya reni Uncle Bashir ɗin. Lokacin da mahaifinsu ya rasu, sai ya da hannunsa da zama gun mahaifiyarmu lokacin tana amarya. Da shekaru kaɗan ya girma Anta Hamida. Anta Hamida ita ce babba a gidanmu, sai kuma ni Safa, sai Samir yana biye mun, sai Ikram, sannan autanmu Salim. Mahaifiyarmu kuwa 'yar garin Gombe ce, ba Fulatana ta asali. Kyakkyawa da rariya wanda dice na ɗauko kamanninta sak. Sai dai ni ba fara ba ce, wankan tarwaɗa ce ne. Amma fa batun kyau da gashi kamar din nafi kamar nafi ummanta mu ma. Kullum nakan yi godiya ga Ubangiji da ya kyautata min halitta ta musamman. Idan ya Abbas yana yaba kyawuna, sai na ji farin ciki ya cika ni. Dan shi baya gajiya da yabona a kullum. Yakan ce faɗin duniya bai ga kamata ba. Na fi kowa kyau da iya tsara ado. Idan ya saka ni a gaba kuwa yayi ta aikin kallona da faɗa min kalamai masu daɗi. Kamar ni kaɗai ce mace a faɗin duniya. Gaskiyar magana, ya Abbas yana so na so mai tsanani kuwa. Dukkan yaran gidanmu kyawawa ne, sai dai na fi su kyau. Su kuma sun kasance farare ne, sun ɗauko kalar fata mamanmu, ni kuwa kala abana na ɗauko. Dan kuwa abanmu ma ba baya ba gurin kyau, alhamdulillahi. Hakanan kuma mamanmu ita kaɗai ce a gun mahaifinmu. Suna zaune lafiya, babu wata hayaniya. Yayan abanmu ma matarsa da Hajiya Firdausi da yaranta guda huɗu. Babban ɗanta sa'an Uncle Bashir ne. Sunansa Yaya Sa'id, sai Jamil, sai Hafsa ita ce sa'ata, sai kuma hoton Habib. Su ma suna cikin wadata domin yayan abbanmu ma ya fi abbanmu kuɗi, saboda shi ɗan siyasa ne. Ta ɓangaren yaya Abbas kuwa, shi ma asalin iyayensa 'yan garin Kano ne. Gidansu yana bayan gidanmu. Mahaifinsa da mahaifina aminai ne kafin mahaifinsa ya rasu. Shi kaɗai ne a gun iyayensa, shi yasa ya zama shagwababbe ɗan gata na zuwa gani. Mahaifinsa ya bar masa dukiya kafin ya rasu, amma Abbas bai taɓa dora ido akan dukiyar ba. Burinsa ya yi karatu a rayuwarsa. Tunda mahaifinsa ya rasu, har yanzu mahaifiyarsa ba ta yi aure ba, tana zaune tare da ɗanta Abbas. A faɗarta ba za ta yi aure ba saboda tana son ta tashi da tsohon mijinta a ranar lahira a gidan aljanna. Ya Abbas mutum ne har da raba mutum. Idan na ce haka ina nufin ya yi ta ko'ina. Kyakkyawan saurayi, baki dogo siriri, mai tsananin tsafta, hankali, iya magana, iya tafiya, ilimi, biyayya, tausayi, kyautatawa. Waɗannan kaɗan ne a cikin halayensa na gari. Ga iya soyayya da sanyaya wa mutum zuciya. Wani lokacin kuma yana da zafin soyayya, don kuwa duk sanda yake mun hakan baya hana shi nuna kwanjinsa a kaina. Idan na laifi zai nuna min kuskure na kuma ya gyara min. Yana yawan faɗa min soyayya ta ba za ta sa ya bar ni in sangarci.
Haɗuwa ta da shi kuwa zan ce ta samo asali ne akan Uncle Bashir. Don kuwa amininsa ne tun suna yara, yana shigowa gidanmu. Ya saba da kowa, yana son kowa na gidanmu. Amma ƙaunarsa da kulawa ta fi yawa a kaina. Ba zan ce ga sanda muka fara son juna ba, ni dai na san yana yawan yi mini wasa tun ina yarinya, kuma yana koya min karatu har zuwa girmana. Hakanan yana min kyaututtukan abubuwa daban-daban. Duk abin da nake so yana mun, kowa ya san haka a gidanmu da faɗin unguwarmu. Hakanan kowa ya san soyayyar mu ni da shi. Ƙawayena suna kirana da Abbas, haka abokansa suna kiran shi da Safa.
Kalma "I love you" kuwa tun ban san ma'anarta ba yake biya min ita, har na zo na san me take nufi. Daga lokacin na fara jin kunyarsa, amma shi sai ya ce mun wai baya son ina jin kunyarsa, in daina. Idan ya faɗa hakan nakan yi murmushi kawai. Abbanmu ya san magana ta ni da ya Abbas, kasancewar har kuɗin aurensa an karɓa a gidanmu, amma sai na yi kandi za a yi bikinmu, idan ya so sai na ci gaba da karatuna a gidan mijina tunda yana son karatu. A yanzu ina aji 4 SS1, shi kuma Yaya Abbas ya kusa haɗa digiri ɗinsa. Gaskiyar magana ina son Yaya Abbas, amma hakan baya hana ni roƙon Allah kullum idan na yi sallah akan ya zaɓa mini miji na gari. Domin zaɓin Allah shine zaɓi, ba son ranmu ba. Kuma tuni nake ji a raina cewar Yaya Abbas zaɓin Allah ne kuma zaɓi na ne. Yanzu haka abbanmu ma ya biya mana aikin haji ni da Anta Hamida. Idan muka dawo za a yi bikinta da masoyinta Yaya Ibrahim. A wannan lokacin muna ta shirye-shiryen tafiyar mu ƙasa mai tsarki. Ya Abbas dai baya son rabuwar shi da ni, dan dai ba shi da yanda zai yi ne, kuma sanadin ibada zan je na yi, shi yasa ma yake jin sauƙi a zuciyar shi. Ni ce ma na zama mai lallaba shi, ina kwantar masa da hankali. Ana saura kwana 2 mu tafi, na tambayi maman mu akan zan je gidan su Amira ƙawata domin mu yi sallama. Mama ta bar ni, amma ta ce kada na daɗe saboda abbanmu baya son yawo. Na shirya cikin atamfata mai kyau ABC Ghana, ɗinkin riga da siket ne. Kasancewar ni mace ce mai diri, sai kayan suka yi mini cicif, siket ɗin ya zauna mini sosai. Ɗinkin da ya fito da ni sosai. Gaskiyar magana Allah ya halicce ni da diri sosai. Shi yasa bana sa ƙananan mayafi, wani lokacin kuma hijabi nake sawa. Inda ya Abbas ya zo ya ganni haka, na dinga jin kunya kenan. Domin kuwa yanda yake tsira mini ido idan ban saka hijabi ba a lokacin da muke tare. Bayan na shirya na ɗauko hijab ɗina na saka, na leƙa ɗakin mama ina mata sallama, na tarar ta shiga wanka. Ai kuwa sai ne maza na koma ɗakin mu na cire hijabin na ɗauki mayafi na saka. Sheɗan yana zuga ni akan irin wannan kwalliya da ni, amma na saka hijabi na, ai gara na sa mayafi, kwalliyar ta fi fitowa raɗau. Ai kuwa da yake an ce abin da babu kyau kyau ne da shi, tuni na ganni na yi rangadadau kamar a sace na a gudu. Na fito barandar gidanmu ina yan wake-wake na daidai lokacin da na ji an turo gate ɗin gidan an shigo. Ba an kara ba sai ji ne mun zabga karo da wanda ya shigo. Ne taga taga zan faɗi, ya saurin ni. Gabana ne yanki ya faɗi, ƙirji na ya hau bugawa da ƙarfin gaske. Wani masifaffen ƙamshin turare mai sanyin daɗi ya daki hancina. Jikina ya hau rawa, na dago idanuwa na masu cike da tsoro a gigice ina kallon sa. Ban san na shagala da kallon sa ba sai da na ji ya hure min idanuwa, sannan ya ce, "Wannan kallon fa na menene?" Cikin kyarman murya na ce, "Ya haƙuri ya Abbas, ban kula ba ne har muka yi karo." Saboda wannan ne karo na farko da na taɓa ji na a jikinsa, yanda na so faɗuwa ya riƙe ni. Iyakata da shi ya riƙe min hannu ko yatsa ko kuma ya ji haɓata idan na yi wani abun burgewa. Hakan ma tun ina yarinya ne, lokacin ban fara girma ba, shi ma yana tsananin taka tsantsan akan hakan. Da murmushinsa mai tsada ya dube ni bayan ya tsaida ni sosai na tsaya akan kafafuwana, sai kuma na ga ya gimtse fuska. Muryarsa a cunkushe ce, "Ke ina zaki haka da wannan shiga? Ba dai fita zaki yi haka ba ko?" Duban jikina ne sosai sannan na mayar da kallo na kansa, na rausayar da kaina. Wani na ga sahibi na zan iya yi irin na 'yan mata. A hankali na ce, "Ya Abbas, gidan su Amira zan je fa. Zan mata sallama ne, ka san kwana 2 ya rage tafiyar mu." Ai kuwa take ya dalla min wata rara da bai taɓa yi min irin ta ba. A fusace ce, "Wai ke kina nufin hakan zaki gidan su Amira da wannan shigar? Kina da hankali kuwa? Wani irin shashanci ne haka? Malama, tun kafin raina ya ƙara ɓaci, ki koma cikin gida ki saka hijabi ki rufe jikinki, ko kuma ki fasa fitar wallahi. Ko an faɗa miki a garin mahaukata ake da zan bar ki ki fita haka? Na tabbata komawa bata san kin fito haka ba. Dan haka maza ki koma ciki ki saka hijabi. Ke ni ki cire kayan ma gabaki ɗaya, ban yarda ki fita da su ba. Kar ki kuma sawa, ki ajiye, idan mun yi aure kya dinga sakawa. Amma ba zan lamunci ki dinga fita da irin waɗannan ɗinkunan ba wallahi." Ni dai tsayawa ne tsam ina ganin ikon Allah. Tun ina mamakin ya Abbas har na daina. Soyayyar da yake muni da kishin da yake a kaina mai girma ne. Haka kuma san baya hana ni motsa Kwanjinsa a kaina matuƙar ne ba daidai ba. Cikin shagwaba da kwaɓe baki na ce, "Yanzu ya Abbas, me laifin shigar da ne dan Allah?" Cikin mamaki ya ce, "Au, tambaya ma kike ko? Lalle ma yarinyar nan. Allah in baki wuce kin cire ba, ranki yanzu zai matuƙar ɓaci. Kina son fita duk mazan waje su kalle min ke ne? Idan suka kalle ki ai sun cuce ni. Kalli fa yanda shigar ta miki." Sun koyar da kaina ne na dubi yanda shigar ta matse ni. Domin ma rabin ƙirji na har ya fito saboda yanda rigar ta kama ni. Wata gagarumar kunya ce ta taho ta rufe ni, ban san lokacin da na ci kwikwiye mayafin ba. Da na ga hakan ma bai mun ba, sai na durƙushe a ƙasa na dunkule guri guda saboda tsananin kunyar yaya Abbas. Murmushi kawai yayi, shi ma ya tsokano mini kunya ta cikin sassanyen murya, shi ma ya ji kunyar yanda ya mini magana. "Mai Safa," ai kuwa na ji kiran har cikin kwakwalwata. Ya ƙara kira na a karo na biyu, jin ban amsa ba ya ƙara maimaita kiran, sai kuma ya zarce da faɗin, "Please ki tashi mana, ko kina so na ɗaga ki ne da kaina?" A burkice na ɗago kaina na kalle shi, sai na ga ya kura min ido yana kallo na. Kallon da nake jin sa a cikin zuciyata, gabaki ɗaya jikina yayi sanyi. Hannuna ma da ƙyar nake iya motsa shi, ni dai na rasa irin wannan abu. Muddin ina gaban sa ba ni da wani kataɓus, sai jikina ya wani irin lakwas, kuma duk sanda zan yi ido biyu da shi sai na ji gabana yana faɗuwa. Ko wani a dangin ya Abbas na gani sai na ji wannan faduwar gaban. Na rasa me yake sa haka, ko hakan ma da a cikin so ne. Da ƙyar na daure na ce, "To ka fara tashi sai ni ma na tashi." Ya sauke ajiyar zuciya, gaskiya shigar da na yi ta yi mugun ɓata mishi. Shi kansa daurewa yake yana korar shi ɗan daga zuciyar shi. Shi yasa a yanzu baɗala ta yawa a doron ƙasa saboda shigar da 'yan mata suke yi a yanzu. Da ƙyar ya iya miƙewa ya ce, "Bari na jira ki a waje, ki fito sai na raka ki gidan su Amira." Kafin ma na ce komai har ya yi waje abinsa. Da ƙyar na iya miƙewa ni ma saboda yanda na ga yayi. Na tashi daga tsugunan ina shakar numfashi da ƙyar. Na san ban kyauta ba abin da na yi, sai dai kawai basarwa na yi. Cikin sanda na shiga gidan don kar mamanmu ta ji motsina. Allah ya taimake ni har na shige ɗaki na ajiye mayafin, na ɗauko hijabi na fito. Ne maza ne waje na tarar da shi a ƙofar gidanmu ya jingina da gate ɗin gidan. Ya ɗaga kansa sama ya harɗe hannuwansa a ƙirjinsa, idanuwansa a lumshe. Da alamun har yanzu bai dawo normal ba. Sai na ɗan matsa dab da shi, sannan cikin sassanyen murya na kira sunansa. A hankali ya buɗe idanuwansa da suka ɗan soya ya dube ni. Ya bi ni da kallo sama har ƙasa ya murmushinsa da yake rikita ni. Sannan ya buɗe baki da ƙyar ya ce, "Kin fi kyau a haka Mai Safa. Na rantse ina kishin ki fiye da tunaninki. Dan Allah na roƙe ki, ki dinga adana mini jikinki. Ki daina bari kowa yana kalle min ki. Dan idan na ga hakan wallahi raina ɓaci yake yi. Bana son wani ya ganki. Sannan kuma yawan buɗe jikinku da kuke yi shine ke saka mazan waje marasa tsoron Allah suna yi muku abin da ba daidai ba, yasa masifu suka yawa. Ga shedanin aljanu su ma da nasu kullum. Don haka ina fatan zaki kiyaye Mai Safa." Duk maganar da yake yi kaina na son kuye, sai da na ji ya kai aya sannan na ja numfashi. Na dube shi duba irin na rahama da son kyautata mai kyautata maka. Na ce da shi, "Ya Abbas, ka yi haƙuri. Insha Allah za ka same ni mai bin umarnin Allah kuma mai bin umarnin ka. Daga yau na daina, ba zan sake ba, ka yi haƙuri ka ji." Wani mugun daɗi ne ya so bugar da shi kafin ya yi murmushi, domin yana so ya ga ya yi min wa'azi kuma na fahimta cikin lokaci kankani. Shi yasa a koda yaushe yake ƙara santa da ƙaunarta, yake kuma muradin so ta zama matar shi. Da shauƙin so ya ɗebe shi ne ya fara zuba mata kalaman soyayya. Yana faɗin, "Ina son ki, ina ƙaunar ki wallahi." Murmushin da ya ƙara ruɗa shi na yi, sannan na mayar masa da martani. "Na sani ya Abbas, kana mun so ne na hakika wanda kullum ninkuwa yake kamar gonar da ake zuba mata taki, amma fa duk da haka ya Abbas, na fi son ka fiye da son da kake mini." Na ƙarasa cike da zolayarsa. Kankance idanuwa ne yana duba na a kaikaice yana kaɗa kan shi. Idanuwansa a kaina ya ce, "Ba dan ba da sai na ce ki maza ki kuskure bakinki idan kin faɗa abin da ba daidai ba hajiyata. A har ma na zama hajiyar kenan." Ina faɗa ina dariya ƙasa ƙasa. "Ai na faɗa ne domin na ga ƙarfin halinki." Ya mayar min da amsa da murmushi a fuskarsa.
Agogo na duba na ce, to mu tafi kar lokaci ya ƙure ko? Ya ce dama ke kika tsayar da mu. Ai kin ga mutane masu wucewa sai kallon mu suke. Sai lokacin da na ɗan bi hanyar da kallo, ile kuwa duk wanda zai wuce sai ya kalle mu yayi murmushi. Mun sun sani a ransu dacewa muka yi da juna, shi yasa suke kallon mu. Murmushi yayi muka jera muka yi gaba, gidan su Amira na gaban layin mu. Haka muka tafi muna hira abin mu gwanin ban sha'awa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim da ke cewa a yi saurare lafiya.